Na tuna da maganar da ɗaya daga cikin hasashen da wannan ɗan duba ɗan ƙasar Faransa Michel Nostradamus, a Faransance ko Michel Nostradamus, a cikin wannan quatrains ɗin da ya rubuta wajen 1000 da wani abu, ɗaya daga ciki ke cewa zamani zai zo wata ƙasa mai ƙarfi a duniya wadda take da rajin ɗora gwamnatin ta a salo irin na yadda kowane ɗan ƙasa zai zama yana da ruwa da tsaki a tafiyar da ƙasa, da kuma tsarin bin gwamnati a tsari irin na demokradiyyar duniya na a ba ɗan ƙasa damar zaɓen shugabansa, a kafa hukumomi daban-daban waɗanda za su riƙa duba gudanar da ayyukansu a kamar yadda tsarin mulkin ƙasashen ya bayyana. Ya ce wannan ƙasa za ta yi suna ƙwarai da gaske daga lokacin da duniya ta zo a zamanance da wani yanayi ya zo da abin ya zama abin yayi a duniya, ita kadai za a riƙa ji tana ba da amo a duniya. Abinda ta faɗa shi duniya take saurare, kuma zai kasance tana da kujerar mulkin da duk duniya ba mai girma ta. In kika duba wannan prediction na hasashen Michel Nostradamus, za ki ga cewa Amurka ke nufi. Sai kuma a cikin footnote ɗin wannan quatrain ɗin da Nostradamus ya rubuta, sai ce kuma za a wayi gari za su shiga ɗimuwar kasa gane menene abin da ya same su. Ya ce abubuwa za su canja, abubuwa za su hargitse, ideals ɗin da suka ɗora akan al'adunsu na tafiyar da gwamnati, za a samu wani yanayi da wani daga cikin shugabannin zai kawo hana ruwa gudu a cikin tafiyar wannan ƙasa. Daga baya ƙasashe na duniya za su kyamace ta, daga baya waɗanda suke goyon bayan ta za su dawo daga rakiyarta, daga baya za a samu wani yanayi da ita kanta ɗin ƙasar za ta kai yanayin da za ta iya faɗuwa wa. In mun duba sashen Michel Nostradamus, America ce. Kuma waɗannan abubuwan da suke faruwa sun yi pointing towards direction ɗin wannan. Saboda haka dama ai shi kusan munafunci da Bahaushe ke cewa yakan ci mai shi dodo ne. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda in kika duba kuma kika kalli magana shi wannan mai hasashen Michel Nostradamus, tun daga lokacin da aka ƙirƙiri demokradiyya a Amurka, daga shugabansu na farko George Washington, wanda ya ɗare kan karagar mulki a shekara ta 1789 zuwa yau, Trump shine shugaba na 47. Abubuwan da Nostradamus ya hasashen cewa wannan shugaban zai kasance yana harbata mati cikin tafiyar mulki, ya ce kuma duk wasu gains, duk wasu riba da aka samu a gwamnatocin da suka kasance a wannan ƙasar, wannan shugaban ƙasar idan ya bayyana zai lalata ideals, zai lalata wannan al'adun. To wane ne idan ba Donald Trump ba? Kuma yanzu aka wayi gari cewa yanzu Donald Trump abubuwan da ake zargin shi da shi, ake zargin sa da shi, sun yi nauyi a duk siyasar da ake tafiya. A siyasar Amurka ba taɓa kaiwa mazaunin mulki na Capitol Hill hari ba da ya jagale siyasar Amurka sai lokacin Donald Trump.
To wancan hari da aka kai Cyprus, hari ne wanda yake nufin abubuwa da yawa. Misali, mu kalli ita Cyprus mamba ce ta me? Cyprus mamba ce ta ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO.
Kwarai da gaske.
Domin Cyprus tana makotaka da ƙasar Turkiyya.
Kwarai da gaske.
Shin Cyprus aka yi niyyar kai wa hari ko Turkiyya? Wannan wata magana ce wadda take buƙatar ansa. To amma kuma a hakan ma wasu na ganin cewar ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka kai hari Cyprus ɗin, idan ba Iran ce ta kai shi ba, shi wannan harin, to wata manakisa ce ta janyo ƙungiyar NATO cikin wannan rikici.
Kwarai da gaske.
Me shigowar NATO cikin wannan rikici yake nufi?
To ai NATO ɗin nan idan kika riga kika kalle ta, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya yau ta kasance rigar da aka santa da shi ba ita bace take jikinta, to so ake amai da NATO haka. Kusan NATO ɗin ma ta zama haka ɗin, saboda mambobin ƙungiyar ƙarancin ƙawance na tsaro na NATO an waye gari yau umarni suke karɓa daga Amurka. Kuma duk yawan makaman da NATO take amfani da shi, arsenal of war ɗin da suke amfani da shi na yaƙi, ko za su iya tunanin amfani da shi nan gaba a cikin wani shiri na kota kwana, Amurka ita tafi ba da largest contribution, wato gudunmawa mafi girman gaske. Idan kika duba wasu daga cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, akwai wanda ba su da makamin kare dangi a lumbunan ajiyarsu. Yanzu idan kika dubi girman ƙasa irin Turkiya, ba ta da makamin kare dangi a ƙasar ta soil ɗinta, sai dai kawai an ba ta ajiyar makamin kare dangi mallakin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO. In har wata dama ta barazanar tsaro ta faru ga ita Turkiya, za ta iya neman izini a ƙarƙashin charter ɗin, daftarin da ya kafa ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ɗin, cewa ga wani yanayi da muka faɗa na haɗarin rayuwa, mu nemi ku ba mu izini. Da haka aka rubuta wannan yarjejeniya. To saboda haka idan aka riga aka duba, ai hikima ake ta fuskar diplomasiya, domin in aka tsokano abin da yake da alaka da interest ɗin NATO ɗin gabaki ɗaya, tana da shugabanni, tana da command, tana da hukumominta na iko. To Amurka a wayanta da abin da Trump yake so ya gano shine NATO ɗin ma ta faɗa.
A yi amfani da NATO a yaƙi Iran daga ƙarshe. To kin ga wani rudugu ne ake so a yi shi a duniya, wanda kuma in wannan abin ya tabbata, ko ƙawayen ita Iran da ake ganin kamar sun linke hannayensu, duk da dai akwai dalilai masu kwari da irin dalilan da Putin suka bayar, to za fa a wayi gari abin da ake gudu din ma zai iya faruwa.
To me yasa su ƙawayen na Iran suka yi ɗib?
Yawwa, Putin ya yi wata magana wadda take cike da abin da zaka kalle shi a matsayin gidan basira, saboda ya faɗa ya ce yanzu a condition ɗin da ake ciki, kada a kalli kamar cewa mun linke hannayen mu mun bar Iran tana fama da matsala a gida da kanta. Ya ce in har muka yi abin da waɗanda suke yakar Iran ɗin nan kamar Isra'ila da Amurka suka gano cewa ta kai jallin da sai an fito an kawo Iran ɗauki, ya ce domin kuma kare Iran ɗin psychologically da kuma kashe karsashin dakarunsu. Ya ce ba kai ga wannan
Wannan wata dama ce ta kece raini kenan Iran ta samu.
Iran ta samu. Ya ce kuma idan Iran ta kai extent ɗin da neman kawo ɗauki take, duniya ta gane, waɗanda suke yakanta suka gane, to za a waye gari su kuma za su sake rubanya renewed aggression wajen rubanya wannan izgilin da suke so su yi akan Iran. To ƙarshe idan aka yi kai ga matsayin da an kashe ruhin Iran ta hanyar amfani da psychological war, to sai a waye gari kuma su waɗannan waɗanda suke yaƙi da Iran ɗin sun samu good advantage. Sai Putin ya ce ni yanzu ina gani a dukkan wani awo da hisabi da muka ɗora ƙarfin ƙasar Iran ita kaɗai ga iyakanta za ta iya kare kanta wannan matsaloli, kuma gara waɗanda ake yaƙin da su su gane yaƙi suke da ƙasa ɗaya, ita kuma ƙasa take yaƙi da ƙasashe kamar guda takwas a lokaci guda.
Iran tana ƙoƙarin nuna wa duniya cewar ita fa ba ƙyalle ba ce, dungu ce.
Kwarai da gaske.
Wannan wani sabon karatu ne yake gudana yanzu haka a Gabas ta Tsakiya. Idan sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya suka nakalci cewar yadda suke kallon Iran ta fice haka, kuma abinda suka nakalta da na cewar Amurka ɗakin su ce, aminiya su ce, mai mara masu baya ce, to sun ga abubuwa wanda suke akasin haka, domin akwai jawabai makamantan wannan daga Saudi Arabia daga kuma Qatar tun ba yanzu ba, na cewar sun yi aminta, sun ɗora aminci akan Amurka. To amma ya zamto cewar dukkanin abubuwa na interest da Amurka take karewa ba don su take yi ba, don Isra'ila take yi. Misali kenan idan muka kalla kenan, it's safe to say, misali daidai ne a ce su kansu sansanonin nan da Amurka ta zo ta girke a ƙasashen gabas ba ta girke su bane don taimakon ƙasashen ususan.
girki na Gulf Ko kaɗan.
Ta girke su ne don taimakon Isra'ila.
Kwarai da
To amma kuma su ƙasashen sun yi bahagon tunani kan wannan aniya.
Shi ne ke cin su yanzu.
Sai yanzu duhu ya yaye musu suke ganin.
Kwarai da gaske.
To idan haka ne, tambayar shi ne, lissafin su zai sauya bayan wannan yaƙin?
Ba za su iya sauya ba, saboda wato dije kullum nakan gaya ma masu sauraro cewa abin nan ne da ake cewa wanda ya nisa baya jin kira. Ai su waɗannan ƙasashe na Gulf, ai kamar karen da aka kaddara wa ɓata ne, duk yadda mafarauci ya kai busa usul ba zai dawo da karen ba.
Ko an samu zargi?
Ko an sa masa zargi, ai bacewa ai a duniyar rububi. Saboda to ai su abin da suke kallo, ai dama haɗarin ka daɗe da yadda da imani da abin da kai kake ganin kamar wace kuma faɗa ce ko wace hanya ce ta ficewar ka. Yau ni da zan so a ce kai banda da shi abu wannan ina ma yau a ce irin su Jamal Abdul Nasir sun yi tsawon kwana, ina ma irin su Gaddafi suna nan. Apologist ne na Pan Arabism, wanda su ne suka nemi dama Larabawa wannan abin zai same su. In ma baki ne, Nasir da Gaddafi sun yi wa Larabawa baki, saboda sun ce in kun ki kusan kanku, ku haɗa kanku, saboda irin baiwar da Allah ya mana da arzikin da ya mana da ɗaukakar da ya mana a doron ƙasa, to za a waye gari ko bayan ba ma nan, 'ya'yanmu na baya waɗanda za su taso, generations ma da ba su ba, za su gane irin kuskuren da iyayensu suka yi. Kuma yanzu an kai jallan da to ai su waɗannan ƙasashen da kike faɗa babu abin da za su yi, babu wani salo da za su canja. In suka ce za su juya Amurka baya, da Isra'ila za a yi amfani ga baki ɗaya a yi musu warwatsi. Ai wannan abun wani scenario ne da yake da alamar tabbatuwa. Duk daga cikinsu a yanzu, waɗanda a yanzu ake tunanin ko gaba za su iya sauyin sheka, su canza sheka su gani mana, Isra'ila da Amurka ɗin da suke takama da ita su ne za ta zo ta a ƙarshen su. Wannan ko shakka ba na